Ka yi haka, to kai ma Allah zai tsare ka, zai kiyaye ka. Yi ƙoƙari ka saba da Allah a lokacin da kake cikin yalwa. In ka shiga cikin tsanani, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya kula da kai. Ya kai yaro ƙarami, kaga duk abin da kaga ya kauce maka, to daman Allah bai ƙaddara wannan abun zai same ka ba. Kuma duk abin da kaga ya same ka, to Allah bai ƙaddara wannan abun zai kuce maka ba. Bi ma'ana, kaga dai abin da nake so mu koya a nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan zauna yana ba yara tarbiyya. Wani lokaci wajen cin abinci sai ka ji ya ce ma yaro sallallahu alaihi wasallam, "Ya gulam, samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika." Ya kai yaro ƙarami, in ka zo za ka fara cin abinci, fara ambaton Allah, ka ce bismillah. Ci abincin da hannun dama, kuma ci gaban ka, kar ka riƙa tsallakawa gaban wani. Kaga duka wannan tarbiyya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake baiwa ainihin ɗansa. To kai idan ka saki ɗanka haka sakaka ba tarbiyya, kamar irin wani tsari da mutane yanzu suka ɗauka, wai ba a so a riƙa kwaɓar yaro, wai kwaɓa tana tsungurar da yaro ta hana shi girma. E, wai sai dai kawai a zira ma yaro ido, wai in ka ga yaronka ya hau kan itaciya ƙarami zai faɗo ya ji rauni, wai sai ka hau a hankali ka cafko shi ka ce, "Yawwa, na kama ka," sai ka sako da shi. Ba za ka dokai ba. Wata rana a wani littafi na gani, wani bamaguje ya zo zai je taron suna irin nasu a wani gu. Sai ga yara suna hawa itaciya, sai su faɗo daga sama, sai su koma, sai sallama gidan masu gidan. Bayan da ya sallama ya gaisa da su, ya ce, "Ku ba yaran nan kuka kafin su ba ku kuka." Sai suka yi ta dariya, "Kaji da Allah, kaji bamaguje, wani kuka yaran nan za su ba mu?" Ya wuce abin shi. Can ya dawo da yamma, sai ji ana ta kuka a gidan, ya leƙa ya ce, "Lafiya?" Aka ce, "Wani yaro ne ya faɗo daga kan itaciya ya karye." Ya ce, "Ai sai da na ce ku ba su kuka kafin ku ba ku kuka, kuka ƙi, to ga abin da ya faru." Saboda haka idan mutum ya ɗau irin wannan tsarin, ya ce ba zai kwaɓa yaro ba, zai zira mai ido, ya yi abin da ya ga dama, to shi kuwa zai samu abin da baya so. Bahaushe da Hausa yakan ce, "Sai ka ƙi naka, duniya kan so shi." Ma'ana sai ka nuna kamar baka ƙaunar ɗanka, baka son shi, ka ladabtar da shi, ka horar da shi, ka ba shi tarbiyya, to sai ka ji mutanen gari suna yaban yaron, suna mai addu'a, suna yabawa da irin tarbiyyar, har ka ji mutum yana sha'awar dama dai a ce wannan yaron ni na haife shi, saboda ya samu tarbiyya. Irin magazin ɗin nan na Turawa, irin wannan wai rashin kwaɓar da aka ce ba a yi, wai akwai wani abu da suke kira child abuse, wai ba dama a kwaɓi yaro. Wata mata baturiya tana zaune da ɗanta, sai ya zage ta. Ta ce, "Ka zage ni? Bari babanka ya dawo, na gaya mashi." Baban ya dawo, sun zauna akan dining table suna cin abinci gaba ɗaya, ga uwar, ga baban, ga yara. Can sai uwar ta ce, "Ka ga ɗazu yaron nan ya zage ni, daman na ce in ka dawo zan gaya maka." Sai uban ya dubi ɗan ya ce, "Kai ka zagi uwarka?" Ya ce, "Yes, na zage ta ƙwarai kuwa, ai ba uwarka na zaga ba." Kaga ya ƙara. Me yasa? Saboda gaba ɗaya babu tarbiyya, an saki yara haka nan. To wallahi idan mutum ya zira ma yaro ido ba tarbiyya, ba faɗakarwa, ba luratarwa, to ƙarshe haka zai zama. Shi yasa aka ce, "Au waladun salih yad'u lahu." Babu yanda za a yi ka samu ɗan da zai riƙa yi maka addu'a, wallahi sai ka ba shi ingantacciyar tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Kuma Akwai wani kuskure da na fahimci mafi yawancinmu muke yi wajen tarbiyyar nan. Na ga wani mai littafi ya ce tarbiyya yau ta kunsu ne a fagage guda biyar. Ya ce na farko, tarbiyyar da ake samu daga gida, kamar irin wadda ne misali yanzu. Idan yaro aka ba shi tarbiyya daga gida, kyakkyawar tarbiyya, to babu shakka zai zama mai amfani a gidan, zai zama mai amfani a unguwar, zai zama mai amfani ga wannan al'ummar. Na biyu, idan baka ba ɗanka ingantacciyar tarbiyya ba, to abokai sun ba shi tarbiyya. In Allah ya taimake ka ya haɗu da abokai na ƙwarai, su ba shi ingantacciyar tarbiyya. Kamar yadda wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta zama kusa da mutumin kirki ya yi kama da zama kusa da mai sai da turare. In ka zauna kusa da mai sai da turare, ɗayan fa'idoji uku ne: ko dai ka saya da kuɗinka ka shafa, ka samu fa'ida, ko ya san maka ka shafa, ka samu fa'ida, ko ƙanshi kaɗai ma ya ishe ka. Shi ne alamar zama, ribar zama kusa da aboki na ƙwarai. Zama kusa da mummunan aboki ya yi kama da zama kusa da maƙeri. Idan ka zauna kusa da maƙeri, ɗayan uku ne: ko dai ya ƙona maka riga da wutar ƙira, ko ya ɓata ma riga da tokar ƙira, ko hayaƙi ma kawai ya sa ka tashi ka bar wurin. Shi ne alamar ko misalin zama kusa da mutumin banza. Idan ɗanka kai rashin sa'a ya riƙa cuɗanya da miyagun abokai, to daga nan ɗanka zai lalace. Kaga yaro ɗan musulmi yana tafiya yana jan jins a ƙafa, a ƙasa, yana ya saɓulo wandon shi, ga ɗoyewan shi ana gani, ko ga ainihin wanda waya ɗin shi wannan ciki ana gani, yana tafiya yana wani rangaji. Wai shi wannan shine burgewa ko zama ɗan gari ko gayu. Wani mutum ya ce min yana cikin gida, sai ya ji an kwana kira, an ce "Shaka meme." Sai ji daga cikin gidan shi wani yaro ya ce "Ya wai shaka meme." Sai ya sauri ya leko haka ta windo, sai ga ɗan shi ne ya ansa. Ya ce "Muhammadu." Ya ce "Yanzu kai ne shaka meme? In haife ka, in raɗa maka kyakkyawan suna, babban suna, sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka aje wannan sunan ka koma kana ansa shaka meme." Ya ce "Bi'isa ismul fusuq ba'dal iman." Tir da irin wannan mummunan suna na fasikanci bayan kyakkyawan suna na musulunci. To me ya kawo wannan? Munanan abokai. Daga nan a koya ma yaron ka shan ƙwaya, a koya mai shan shalasha, shan bula, shan turare da miyagun abubuwa daban-daban na shaidanci. Har kwata ma wai yanzu sun gano wai dattin nan da ke can ƙarƙashin kwata, wai idan aka sa hannu aka jawo aka tsotsa, wai yana bugarwa. Wai yanzu ma an ci gaba, masai ma, wai idan masai da ake rufewa, suna iya buɗe masan su zo su turara kansu haka, da wai shi ma yana bugarwa. Idan lalacewa ta faru akan irin waɗannan, kai ina za ka sa kanka in baka ba ɗanka irin wannan tarbiyya ba? To daga nan sai ka ji kana ma yaro tsawa, yana ma tsawa, a rasa waye babba a gida. In abokai ba su ba shi tarbiyya ba, to makarantar da za ka kai yaro ko sun ba shi tarbiyya a can. Ita ma makarantar ya danganta ga irinta. In ka ɗauki ɗanka ka miƙa ma Shaidanu, kamar abin da yake faruwa a mafi yawancin jihohinmu, kaga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da wasu 'yan uwa musulmi sun yi makarantu na musamman masu tsari, science school misali, wanda yake take da ingantacciyar rajista da Ministry of Education, an yi komai, ta yi affiliation da jami'a, an yi mata komai. Amma bayan an mata komai, ga mata masu hijabi da rufaffen jiki suna karantarwa a gurin, maza da ke karantarwa da sutura ta kirki mai kyau. Sai ce ai wannan makarantar wai ba a koyar da turanci da kyau. Sai ya ɗauki 'ya'yan sheje ya kai hannun Turawa da Yahudu. To kaga idan ka ɗauki ɗanka ka miƙawa ba Nasare ko ba Yahude ka ce ya karantar da shi, kamar fa ka ce ma ba Yahudan ne ko ba Nasare, don Allah ina so ka maida mun da ɗana yadda kake. Ai shine hakikanin manufar, maida mun da ɗan nan nawa yadda kake. To yaro ya taso tun daga nursery, primary school, secondary school, har zuwa jami'a, ya yi karatu hannun Yahudawa. Yahudawa sun ba shi tarbiyya, Nasara sun ba shi tarbiyya, ga mulki, ga kuɗi, ga rashin ilimin addini, ga shaidan. Ka gaya mun yadda za a yi a samu daidai a nan. Shi yasa mafi yawanci kuke gani ake samun soki burutsu a cikin ainihin wasu majalisu na ƙasar nan, kamar majalisar dattijai ko majalisa ta House of Rep, wai har a zo ana gaddama, wai ana nema a yi ma Alƙur'ani kwaskwarima, a yi ma Alƙur'ani gyaran fuska kan rabon gado. E wai ya za a yi a ce a ɗauki 2/3 a ba namiji, da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه السدس، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Wannan ayar da Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum, Allah yana maku wasiya dangane da ƴaƴayenku. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu haddil unsayaini, namiji zai kwashi 2/3. Yau inda Allah zai kaddara ka mutu ka bar ‘ya'ya biyu kaɗai kurin, su ne masu gado, mace da namiji, ka bar dukiya, in aka raba uku sai namiji ya kwashi 2/3, mace ta ɗau 1/3. Wai wannan rabon dan me za a yi haka? Wai ai an zalunci mace. Fa in kunna nisa'an fawqa sunataini falahunna sulusani ma tarak. Ina gane ai wannan nun din ai an shafe ta ne saboda idafa. Allah ya ce za a ba abin nan, in matayen suna da yawa to za a ba su 2/3. Fa in kanat wahidatan falahan nisfu, in ita ɗaya ce ta ɗauki rabin dukiya. Wali abuwaihi likulli wahidin minhum sudusu, kuma iyaye kowanne yana da 1/6, in kana lahu mimma taraka, daga abin da ya bari, in kana lahu Waladun, in ya zamanto yana da abin haihuwa. Fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abuwahu fal ummihi as-sulus. In ko bai bar kowa ba, sai bar iyayen shi guda biyu, mahaifin shi da mahaifiyarsa, saboda haka sai a dawo da uwa ta dawo sulusi, ta ɗau ɗaya bisa uku. Kaga an dai sake komawa da zakar mislu hazzil unsayayn. Namiji kuma zai kwashe biyu bisa ukun dukiyar shi uba kenan. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus. Amma in ya mutu ya bar ƴan uwa, to ƴan uwan nan sai su tayar da uwa daga sulusi, sai su mai da ita sulusi, ɗaya bisa shida. Fa in kanat wahidatan, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudusu min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin. Amma bayan an cire wasiyar da yayi wadda ba ta da cutarwa, bayan an biya bashin da ya bari wanda ba cutarwa. To wace irin wasiya ce mai cutarwa? Wani irin bashi ne mai cutarwa? Sai Allah mai girma da ɗaukaka bayan ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin, sai Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum. Kun ga iyayenku da ƴaƴayenku, to abin da Allah ya ce a ba kowa ku ɗauka ku bashi, domin ba ku sani ba, la tadari
La tadruna
ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Tana iya yiwa kai ka fi jin tausayin ɗanka, kila ba shi ya fi zama maka mai amfani ba. Saboda haka baka sani ba da uban da ɗan wanne ne ya fi zama mai amfani zuwa gare ka. Sai Allah ya ce kuma rabon nan na gado faridatun min Allah, Allah ne ya yanka ya tsara haka yake so a yi. Domin Allah shi ne kana aliman hakima, Allah gwani ne, masani ne, shi yasa ya ba da wannan tsari. To sai wani ya zo ya ce a'a, ba haka za a yi. To kada mu wuce waccan gaba. Menene ma'anar bashi mai cutarwa? A wasiya mai cutarwa, duk wata wasiyar da za ta wuce ɗaya bisa uku, shari'a ba ta yadda a ba da wannan ba. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kan gadon rashin lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce shi, ya gaishe shi, sai ce, ya Rasulallahi, ba ni da magaji in ba wata yarinya ta guda ɗaya ba. Ya Rasulallahi, ko rabona na Haibara ko in ɗauka in ba da shi gaba ɗaya a yi aikin Allah da shi. Manzon Allah ya ce, a kada kai haka. Ya ce, to ya Rasulallahi, in ba da rabi mana. Manzon Allah ya ce, a'a. To ya manzon Allah, in ba da biyu bisa uku. Annabi ya ce, a'a. Ya ce, to ya Rasulallahi, ko in ba da sulusi, ɗaya bisa uku. Manzon Allah ya ce, to ɗaya bisa uku yana da yawa, amma dai ni abin da nake so in gaya maka, ka bar ‘'ya'yayenka aganiya wadatattu, ya fi ka bar su yatakaffafuna ilan nas, suna biye da mutane, suna in an bani a tsunkula hannu, shine yatakaffafu, su je nan su roƙa, nan ma su je su roƙa. Ka bar ‘'ya'yayenka cikin wadata ya fi. To akan tsayawar da aka yi a nan ɗaya bisa uku ɗin nan, malamai suka nuna shari'a ta yadda ana iya barin wasiya, mutum ya bar wasiya ya ce ya ba da izini a ɗau ɗaya bisa uku na dukiyarsa a ba ƙungiyar addini kaza ta riƙa aikinta, ko a yi kaza, ko a yi kaza, ko a yi kaza. Shari'a ta yadda da wannan. Ko ya bar wasiya ya ce a ba wani mai gado wani abu. Kun ga ɗan nan nawa da shi ne ta wahala, muka yi kaza, muka yi kaza, saboda haka na bar wasiya a ɗau kaza a bashi. Shari'a ba ta yadda da wannan. Ko ya bar wasiya ya ce a gina gidan giya ko gidan wani wasa ko wani abu na saɓawa Allah, duk shari'a ba za ta yadda da wannan ba. Wannan shi ne ainihin wasiya wadda take mai cutarwa, wadda shari'a ba ta yadda da a yi ta ba. To wani bashi ne mai cutarwa?
Shi ma irin wannan, haka kawai wasu mutane su zo su ce suna bin Alhaji bashi. Wani abu ya faru irin wannan a wani gari. Wasu mutane, wani babban mai kuɗi ya rasu. A irin wancan lokacin ana cewa 'yan damfara, ba a gano a ce 'yan 419 ba. Ko da yake ita wannan kalma 419 wani section ne a ainihin ɓangaren zamba cikin aminci, yasa sai aka maida ma kalmar suna 419. Mun gane wannan? To a wancan lokacin 'yan damfara ake cewa. Sai wani attajiri babba haka ya mutu a Kano. Bayan 'yan damfaran sun zo sun yi gaisuwa na rashin shi, sai suka ɗan juya gurin ɗan uwan shi da 'ya'ya, suka ce, to bai bar muku wani sallahu ba na bashi na fan 250 da ake bin shi? Fan 250 a wancan lokacin kuɗi ne masu yawa. Duka suka ce ba wanda ya sani, duk 'ya'yan kowa ya ce bai sani ba. Suka ce, to aiko akwai wannan bashin tsakaninmu da shi, ya kamata a je a bincika. Aka bincika cikin wajen matan shi ko ya faɗi ma wata, babu. Aka bincika wajen ɓangaren 'ya'ya, ko ina dai babu. Suka ce kuma tabbas suna bin shi wannan. Suka ce, to mu kuma gaskiya tun da ba rubutu, ba shaida, ba kowa, mu gaskiya ba za mu ba da wannan. Domin nassin Alkur'ani Allah ya ce, iza tadayantum bidainin
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Dakata don saboda lokaci, muka ce za mu kai ƙarshen aya. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu, ku rubuta. Shari'a ta nuna duk abin da za ku yi na bashi tsakaninku, kar ka ɗauka wani abokina ne, mun taso tun muna yara tare, ba zai ha'ince ni ba, ni ma ba zan ha'ince shi ba. A faktubu. Allah ya ce a rubuta, kuma wal yaktub bainakum katibun bil adli, da adalci. Saboda haka tunda ba shaidu ba rubutu, mu ba za mu biya ba. Sai yan damfara ya suka kai ƙara kotu. Ga wane ya mutu, mun je gurin 'ya'yan shi mun ce muna bin shi bashi, kuma mun nemi a biya bashin nan, an ce ba za a biya mu ba. Alƙali ya saurari shari'a, ina rubutu? Babu. To ina shaidu? Aka bincika ba shaidu. Sai su yan damfarar suka ce, to a tafi makabartar mana, ai nan je makabartar zai ba da shaida da kanshi. Aka ce wanda ke kabarin? Suka ce ƙwarai kuwa. Sai alkali ya haɗa mufti da wasu ma'aikata ya ce a je makabarta a ji shaidar da za a samu. Ana zuwa makabarta sai aka yi sallama, assalamu alaikum. Sai ya amsa ya ce wa alaikum assalam. To wane, ga waɗansu sun zo sun ce suna bin ka bashi, mun tambaye su ina shaida? Babu. Ina rubutu? Babu. Sun ce ai in an zo kai za ka ba da shaida da kanka cewar ka suna bin ka bashi. Ya ce tabbas suna bi na wannan bashi. Da Allah a yi gaggawa a biya su bashin nan, don abun yana damuna a cikin kabari. Ku je duk Allah ku biya su kuɗinsu. Ma'aikatan kotu suka ji duk suka rubuta, suka ɗauko bayani suka dawo. Bayan sun dawo, aka zo aka kawo ma alƙali bayani ya shigar a cikin dayari nashi na aiki. Alƙali abu ya dame shi, ya sake ɗaga shari'a. Aka sake dawowa ranar da za a dawo, bayan an sake tattauna magana a kotu, alƙali ya taso shi ma da kanshi aka zo makabarta, aka sake yin sallama. Wanda ake bi bashi ya amsa, ya ce wai wani irin fitina ne wannan?
Yaya na tabbatar maku ana bi na bashi nan, kuma ku sake ku zo, ni ina ta wahala a cikin kabari kan dalilin bashi, kuma kun ƙi biyan su kuɗin su. Alƙali ya jiye ma kunnen shi wannan magana. Aka sake rubutawa, aka koma kotu. Alƙali ya sake ɗaga shari'a. To kafin a yi shiga ta gaba, sai je ya gaya wa mai martaba sarkin Kano na lokacin, in ban kuskuren fahimta ba, wallahu a'lamu, ina jin sarkin Kano Sunusi ne wancan lokacin. Kuma a Zaria ina kyautata zaton sarkin Kano ba Sarkin Zazzau Aminu ne. Saboda haka da wannan ya faru, sai mai martaba sarkin Kano sai ya aiko ma Sarkin Zazzau cewa da Allah ina so ka bani wani alƙali wanda zai taimaka mana akan wata shari'a. To akwai wani alƙali a lokacin ana ce mai alƙali Malam Lawal, shi kuma ya shahara, ya yi fice wajen ƙoƙari da adalci. Sai mai martaba Sarkin Zazzau sai ya tura shi ya tafi. Ya je gaisuwa wajen sarki, aka yi mai bayani. Kashe gari alƙalin ya sauka, ya koma gefe, alƙali Malam Lawal ya hau kan kujerar shari'a, ya saurari bayanin farko, ya saurari na biyu da aka je da alƙali, duka ya saurara. Sai ce to shi ma ya kamata a tafi da shi ya je ya ji. Ana zuwa kotu aka yi makabarta, aka yi sallama, sai mutumin ya amsa, ya ce yau ni na ga ikon Allah, na gaya muku bashin nan yana kaina, na yi faɗi a farko, na faɗi a nan, amma duk da haka dai a sake zuwa a fitine ni. Na ce ku je ku biya su bashinsu, na amince, ni na san da bashin, ni na karɓa. Alkali Malam ya ce ayo, ai wannan ta kwana gidan sauƙi, mutumin da yana cikin kabari zai amsa wannan, a ya kamata ya zo kotu ya ba da shaida, ya kamata ya zo kotu ya ba da shaida. Sai ya ce a gino shi. A'a, ya mutu. Ya ce ni ai ni na ce a gino shi, ba ni ne alƙalin ba, ku gino shi, ku fara daga can sama. Aka fara ginowa daga can sama haka, an fara ɗan gini kaɗan haka, sai ga wata ‘yar tukunya ‘yar ƙarama da layu a ciki, sai aka ciro ta. Da aka ciro ta, alƙali ya ce ku miƙo min nan in riƙe. Aka miƙa mai ya riƙe. Ya ce to ku yi sallama mu. Aka yi ɗaya shiru, aka yi na biyu shiru.
Allahu Akbar.
To da wani laƙani aka haɗa aka yi wannan? Rabin zan faɗi, ba zan ƙarasa sauran ba. Kada wani ya je ya koya. A cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayar da Allah yake mana bayani. Ina kyautata zato cikin Suratul Fussilat ne, inda rai yake ma gangar jiki faɗa: lima shahidtum alaina, dan me za ku riƙa ba da irin wannan shaida a kanmu?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
To ita wannan aya, anɗaqana Allahu allazi anɗaqa kulli shay'in. Allah ne mai iya sa kowane irin abu yayi magana. To shi ya sa mu mu ba da wannan shaida. Kuma huwa khalaqakum awwala marra, ai shine wanda ya halicce ku tun farkon al'amari. Kuma wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. Ai da ba ku san jikinku Da kaza naku da kaza naku za su ba da shaida a kanku ba. To da wannan ayar ake haɗa wannan laƙani, aka haɗa da kaza da kaza. To yan uwa, saboda akwai wa'azin dare, nan ya kamata in dakata. Tare da fatan abin da Allah ya ba mu iko muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya yafe mana. Yan uwa, musamman matasa, ina jawo hankalinmu don Allah a yi ƙoƙari a mai da hankali a riƙa karatun fiƙihu. Wani lokaci ne mai haɗari yanzu muka shigo, yara matasa ɗaliban ilimi ba sa son zuwa suna karanta littattafan fiƙihu. Wannan haɗarin in muka ci gaba da bin shi, to nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba za a rasa malaman zaure. Da zaran yara matasa sun je sun yi karatun Larabci a haya Islamic da sauran ƙasashen waje, suka je suka ka iya Larabci, suna ganin suna iya sarrafa sauran littattafai na zamani masu sauƙin Larabci, to sauran littattafai masu wahala sai a yi watsi da su. Littafin Askari ba zai fassaru da iya Larabci ba, sai ka sa shi a gaban malami a zaure. Muktasar Halil ba zai fassaru ba da ilimin Larabci, sai ka je ka sa shi a gaban malami a zaure. Kai ba wannan ba, kaga Ahalari da ake ganin shi kamar ƙarami, wallahi duk mutumin da bai zauna gaban malami ya karanci Ahalari ba, dan ya iya Larabci kaɗai kurum bai iya fassara Ahalari. To yau ɗaliban ilimi suna nema su yi watsi da karatun fiƙihu, kuma an wayi gari yau kowa ya zama mufti, kowa ya zama mai amsa fatawa. Saboda haka da yaro ya ga ya je ya yi karatu ya dawo, malaman shi ma na zaure wanda asali su suka koyar da shi ya iya baƙi, sai ya ɗauka su ƙauyawa ne, gidadawa ne, shi ne ɗan zamani, shi ne malami mai ilimi. Gaba ɗaya sai ya kullo da hanyar da yake so a raina su. Wanda irin wannan ɗabi'ar wallahi ba za ta taimake mu ba, kuma ba za ta haifi ɗa mai ido ba, kamar yadda Hausawa ke faɗi. Ni har gani nike ma, wallahu a'lam, idan alƙiyama ta tsayu, Allah zai ma ɓangarori biyu hisabi. Za a yi ma malaman Izala hisabi tare da almajiransu. Malaman ɗariƙa ma za a yi musu hisabin tare da muridansu. Su malaman, su muridan ɗariƙa, mabiya shehunan ɗariƙa, suna ma malamansu cikakkiyar biyayya, suna girmama su matuƙar girmamawa, amma ba sa karantar da su abin da Allah ya ce da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kawai tunaninsu ya za su su karantar da su biyayya kawai, yanda mai ainihin mai jarin 100,000 zai zo ya riƙa yi ma shehi mai biliyan 1 hidima. Wannan shine ake koya masu. Su kuma malaman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, su za su fita su yi karatu, su sai littattafai da kuɗinsu, su yi ɗawainiya da iyalansu da 'ya'yansu da komai, su zo su karantar da su karatu, amma ba su girmama su. Wannan hisabin yana nan a gaban Allah, ranar tashin alkiyama zai faru. Saboda haka wallahi yara in suna so su yi albarka, to lallai ne su yi ma malamai biyayya, kuma a ɗauki hanyar nan na tsari. Kowane ilimi, kowane ilimi da talaƙi ake samunsa, an wane, an wane, an wane, har Zuwa ga babban malamin ko har a kai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid dini." Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, to Allah yana sanar da shi fahimta irin ta addini, ya fahimci addini da kyau. Malaman da suka gabata kuka ga sun yi fice, kullum ana masu addu'a. Mai Ahalarin nan, Ashmawi, Iziya, Risala da sauran littattafai, wallahi sun yi aikin nan ne tsakaninsu da Allah kaɗai kurum. Kuma wannan dalilin ya sa aikin har yanzu bai karye ba, don Allah aka yi shi. Mai idan mutum ya zo yana ƙoƙari ya faɗa da wa'innan bayin Allah, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi," domin wa'innan bayin Allah wallahi waliyai ne, sun tsaya sun yi ma Allah aiki. To taɓa mutuncinsu wallahi zai taɗiye mutum ya faɗi ba nauyi. Yanzu a hadisi ɗaya ya gudana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman fiƙihu suka fidda hukunci akan hadisin. Misali, hadisin Zulyadaini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sallar la'asar, ya yi raka'a biyu sai ya sallame. Kwarjini da martaba da haiba irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowa ya shiru ya kasa yi mai magana. Sai Zulyadaini ya ce, "Ya Rasulallahi, an rage mana sallah ne ko ko ka manta ne?" Sai manzon Allah ya ce, "A'a, ba a rage sallah ba, kuma ban manta ba." Sai Zulyadaini ya ce, "Babu shakka ɗayan wa'innan biyun wani ya faru." Sai manzon Allah ya tambayi mamu, shin abin da Zulyadaini ya faɗi gaskiya ne? Sai mamu suka ce na'am. Sai manzon Allah ya tashi ya ciko ragowar abin da ba a sallata ba kuma yi ba'adiyya. Da malaman fiƙihu suka zo, sai suka ce, to a wannan abin da ya faru an samu abu biyar. Wannan ya nuna yin maganganu biyar a sallah don gyaran sallah bai ɓata sallah. Maganar farko da Zulyadaini ya ce, "Ya Rasulallahi, ka manta ne ko an rage mana sallah?" Magana ɗaya. Amsar da manzon Allah ya ba da ya ce ba a rage sallah ba kuma bai manta ba, magana biyu. Maimaitawa da Zulyadaini ya ce, babu shakka ɗayan waɗannan biyu wani ya faru. Tambayar da manzon Allah ya tambayi sahabbai, shin abin da Zulyadaini ya faɗi gaskiya ne? Amsawarsu na'am. Aka ce maganganu guda biyar. In an yi dan gyaran sallah, sallah ba ta ɓaci ba. Kuma ga ba'adiyya an samu ta wannan dalili, kuma ga yadda ake in ya faru. To in yanzu aka zo aka tsare ka, aka ce to a cikin Alkur'ani ko hadisi zo ka fito mana da inda wannan hukuncin yake. In ba dan malaman fiqihun sun yi nazarin wannan hukuncin ba sun fitar, kai ina za ka samu wannan? Amma ka zo ka ce kada a karanta littattafan fiqihu. Saboda haka nike jawo hankalin matasanmu a mai da hankali ga bayin Allah nan da Allah ya hore ma lokaci suna zaunawa suna karantar da littattafai. Malam, kullum ina biye da shi a Facebook, ina biye da shi a WhatsApp, ina ganin darussansa na Muwaɗɗa Malik da yake karantarwa da sauran littattafai ko da wani lokaci. Idan aka ce wannan bawan Allah shi Sheikh Hamza, da irin shekarun nan nasa zuwa yau bai gaji ba, tun daga farkon aikin nan har zuwa yau. Kai kana matashi, kai kawai ka rungumi littattafan, ka je makaranta ka ɗauko ilimi shine matsala. To yaushe za mu ci gaba da irin wannan? Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muke ma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da ma'anonin da ke ƙunshe a cikin suratul Fatihatul Kitab. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu na addini. Ya Allah, wa'innan bayin Allah da suka yi ma addinin musulunci ɗawainiya, suka koma zuwa ga Allah bisa mutunci, Allah ka gafarta musu, kai musu rahama, ka yafa laifuffukansu da kurakuransu. Allah, kai ma zuri'arsu albarka. Allah, mu da muke raye da shugabanninmu, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya na ƙasa da shugaban 'yan agaji da ɗaiɗaikun shugabannin da ke shugabancin wannan ƙungiya a jihohi. Allah, muna roƙonka wa'innan bayin Allah da suke ma addinin musulunci aiki, Allah kai musu sakayya da alkhairi. Allah, muna roƙonka ka azurta mu cikawa da imani. Allah, ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Allah, muna roƙonka wannan wa'azi da za a gabatar gobe da jibi a cikin garin Kumo, ya Allah, 'yan uwanmu da za su taso daga jihohi da ƙasashen makwabta, Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo su lafiya, ka mai da su gidajensu lafiya. Allah, muna roƙonka ka ba da kyakkyawan nasara gagaruma akan wa'azin da za a yi. Ya Allah, duk malamin da zai samu damar hawa kan mumbarin don isar da saƙo, Allah ka ba shi ingantacciyar nasara. Allah ka ba shi ikon faɗin abin da yake na alkhairi. Duk abin da zai zama matsala, Allah ka kauda malamanmu akan shi. Allah kai mana gudunmawa, kai mana jagora. Wannan gari na Gombe, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara ma garin nan albarka. Allah ka ƙara ma dattijan garin nan albarka. 'Yan kasuwan garin nan, Allah ka ƙara musu buɗi na alkhairi. Ɗaliban ilimi, Allah ka ƙara musu buɗi na alkhairi. Sauran ɗaiɗaikun 'ya'ya da mata da sauran jama'ar garin da jihar baki ɗaya, Allah muna roƙonka ka saka musu da alkhairi. Allah, yanda sunna ta yaɗu a jihar nan da garin nan tun farkon kafuwar wannan ƙungiya, Allah ka sa 'ya'ya da suke tasowa da jikoki, Allah ka ba su ikon ci gaba da riƙo da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.